Eh, ina jin ki Hajiya, wai lafiya ko yake kira na tsakar dare haka?
Al'amin, ina lafiya take?
Subhanallahi, kamar ya ban gane ba, me yake faruwa ne?
'Yan fashi ne fa suka shigo mana cikin gidan nan.
Yan fashi kuma, yan fashi ne suka shigo cikin gidan Alhajin? Kuma ba a kama su ba?
Wani irin zance kake yi ne?
A'a, ina nufin wai yanzu suna gidan ne ko sun bar gidan?
Sun bar gidan mana, da ba su bar gidan ba zan same ka ne in maka magana.
To ai kenan ba damuwa, Allah ya raka taki gona daga can su yi can. Ni ma zan zo gida amma gaskiya ba zan zo yanzu ba sai gari ya waye, sai da safe zan zo. Wato 'yan fashi sun shigo cikin gidan Alhaji. Taɓijan. Lalle fa akwai cakwakiya, akwai abin da yake shirin faruwa a cikin biyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni abin da nake tunani kawai shawaran da ya kamata shine kawai a tashi a wannan gidan a canja wani gidan kawai a huta.
To ai ba gidan suke bi ba.
Ba gidan suke bi ba kamar ya? To in ba gidan suke bi ba wa suke bi?
Shi mai gidan suke bi.
Eh, kuma fa maganan ki haka ne fa, gaskiya maganan ki akwai alamun kamshin gaskiya.
Saboda duk gidan da aka canja sai sun ƙara dawowa.
Wannan haka yake, maganar ki gaskiya ne saboda kowa fa so yake lalle sai ya raba Alhaji da wannan hatimin nasa.
Dama kai ka san cewa akwai maganar hatimi a wajena?
A'a, ba haka ba ne, ina nufin wai ina zargin wani abu ne.
Me kake zargi?
Gaskiya ina zargin abubuwa da yawa ma kala kala iri daban-daban saboda a cikin biyu Gaskiya ne, komai zai iya faruwa a cikin biyu saboda kowa so yake lalle sai ya mallaki wannan hatimin na Alhaji.
Komai zai iya faru.
To amma kai me kake zargi?
Abu biyu nake zargi.
To amma da me da me kake zargi kenan? Ina zuwa, bari in ɗaga waya, na ga an kira ni. Salamu alaikum.
Kana ina ne?
Eh to yanzu gaskiya fa bana kusa, nayi nisa sosai, me yake faruwa ne?
Dan Allah kai sauri ka zo gida, maza ka zo.
Hajiya, in yi sauri in zo gida yanzu kuma wani abin ne ya taso, idan na zo me zan yi to?
Ka zo ka shiga ɗakin Alhaji. Ka duba mana hatimin.
Nice, nice, na ji daɗin wannan lamari Hajiya, wannan shawara taki tayi. To amma kina ganin ba matsala, ba wani damuwa?
A'a, ba komai, da makullin a hannuna, ina da makullin ɗakin.
Kai Hajiya, amma ko kin yi dabara da wayo da ya kasance ke ma kina da makullin ɗakin Alhaji. Ai kuwa gani nan zuwa yanzu yanzu ma kuwa zaki gani.
To kai maza ka zo kaji, yi maza ɗan albarka, yi sauri.
Aha, to shikenan ba damuwa ta Hajiya ta, sai na zo kawai.
Maza ɗan albarka, yi sauri.
Kai, amma ni fa tunanin da nake yi, anya ƴan fashin nan da suka zo ba su wuce da hatimin Alhajin nan ba kuwa?
Hatimin nan yana cikin gidanku.
To ai abin ne da ɗaurewan kai, amma kai malam anya ka buga ƙasa da kyau ka duba kuwa hatimin nan ya gidanmu?
Ka san ba zan yi maka ƙarya ba.
Haka ne, gaskiya ne, ba za ka min ƙarya ba saboda tun ba yau ba kake buga ƙasa, saboda na ji an ce ma kai ne kake buga ƙasa ka hango abin da zai faru nan da shekara ɗaya.
Anya ko da gaske ka ji sarkin gida?
Eh to ko da gaske ne ko ba da gaske ba ne ba ma ni dai na ji. Ni yanzu duk ba wannan ba ma, bari in je ɗakin Alhaji in ban kaɗa in binciko duk wani abin da ke faruwa a cikin ɗakin.
Lafiya, me kawo ka?
Kamar ya me kawo ne? Kai me kawo ka ɗakin Alhajin? Ni da mun ba komai ba ne, kawai na shigo ne in yi wayan sirri da Hajiya ta, shi yasa. Dan haka dan Allah ka fita ma, ina so in yi waya.
In dai sirrin ne ka fita kai magana da ita a waje mana.
Kai, wannan gayan fa yana so ya kawo min cikas, ni da na zo ɗakin nan in sace wannan hatimin. Oke, wato na gane, wato in fita in baka wani abu ya faru ko?
Me zai faru kuwa bayan shigowa kai ka same ni a cikin ɗaki?
Ba wani nan, ni ba wallahi ma ban yarda da kai ba, zargin ka nake.
Zargi kuma?
Yes, of course ina zargin ka saboda ni ina ji a jikina tsakanin kai da Ali Nuhu akwai wanda ya turo 'yan daba su sace hatimin Alhaji. Dan haka a cikin biyu ko shi ko kai ne.
Azzalumin nan ne Alhaji, Alhaji, Alhaji.